Taka leda.
Kara gwaninka.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda kuka sani, a cikin shirin Taka Leda muna tattauna muhimman batutuwa da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa na nan gida da kuma na ƙasashen ƙetare, musamman ma dai yayin da aka ɗau ɗamarar ƙarƙare gasar ajin NPFL ta nan gida Najeriya. Hausawa kan ce idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Za mu tattauna yadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke ci gaba da gwabzawa da kuma fafatawa yayin da ake dab da ƙarƙare wannan gasa ta NPFL a kakar wasanni ta bana. Tare da ni a cikin wannan zaure ina tare da Jabir Hassan, wanda masani ne akan harkar ƙwallon ƙafa, musamman yadda al'amuran wasan ƙwallon ƙafa suke gudana a nan gida Najeriya. Jabir, barkanka da shigowa wannan zaure na Taka Leda.
To Babs, na gode. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
To masu kallon mu, wannan da wasu muhimman batutuwa ma dai a cikin shirin Taka Leda na tafe, ku dakace mu.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To barkanmu da sake dawowa. Kamar yadda kuka ji, na gabatar da bakon namu a wannan zaure, Jabir Hassan, kuma za mu tattauna abin da ya shafi gasar ajin NPFL, gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya, yayin da aka ɗau harama, ko kuma in ce aka ɗau ɗan na ƙarƙare wannan gasa ta ajin NPFL. Jabir, gasar ajin NPFL zan iya cewa wasa ya zo ƙarshe ko kuma wasanni, don yanzu haka bai fi aƙalla ba ƙasar ba wasanni huɗu a ƙarƙare gasar ajin NPFL ɗin. Gashi Plateau United ita ce kan gaba. In ban manta ba, a tattaunawa da muka yi da kai a kamar makonni 2 da suka gabata, mun tattauna da kai dangane da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka shammaci sauran ƙungiyoyi kuma suke wannan matsayi. To gashi akwai tazarar maki 6 tsakanin Plateau United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM. Shin a sauran ƙasashen duniya za a iya cewa idan aka ba da tazarar maki 6, to fa duk da hakan ba a san maci tuwo ba, in ji Bahaushe, wai sai miya ta ƙare. Amma ya kake ganin, shin Plateau United ta ɗauki harama na ta zamana cewar ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, ta karɓi wannan kambu, kasancewar an tabbatar da Enugu Rangers ba za ta kai bantanta ba wajen lashe wannan gasa?
To gaskiya Babs, idan ka kalli yanayin da ake tafiya, Plateau tun da aka fara wannan season ɗin suka tsaya a na
Kakar wasa ta bana kenan. Na'am.
Su ne na ɗaya. To idan ka duba yadda suke yanayin bal ɗin da suke yi, suna iya zuwa waje su samo maki mai yawa kuma su dawo gidansu. Yawanci tun da aka fara wannan kakar ba a samu nasara ko ɗaya da su ba a gidansu. Duk nasarar da suke samu a wasannin da suka buga na gida, sun samu nasarorinsu duka. To kuma sun biyo ka away, suna iya samun maki a nan ma. To wasansu da suka buga da MFF, to wannan shi ya tabbatar da cewa Plateau fa sauran kaɗan ta ƙarasa ta Yawwa, ka san a baya mun faɗa cewar su biyu muna sa ran cewar ɗaya zai iya ƙarasawa a na ɗaya, ɗaya ya ƙarasa a na biyu.
Ɗan taƙi kaɗan ya rage.
To wannan wasan da suka buga a junansu, ka san wannan wasan shi ya tabbatar da kamar Plateau sauran kaɗan ta ƙarasa lashe wannan kakar. To wannan wasan da ta samu nasara a kan MFF, shi ma mai koyarwar na MFF ya bayyana cewar ya tabbatar cewar Plateau ita za ta lashe wannan kakar da ake ciki. Kuma yadda Plateau suke wasa a gida, yadda na gaya ma, alamu sun nuna cewar Plateau za ta lashe wannan kakar. Bana tantama da Plateau ita za ta gama na ɗaya a wannan
To gasa dai ta ajin NPFL a wannan kakar wasa ta bana, zan iya cewa gasa ce da an ga irin rawa da ƙungiyoyi suka taka. Kuma in ban manta ba, a shirinmu na baya mun tattauna batu da ya shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Enyimba, wanda ake ganin su ne kan gaba da zarar an yi batu na wannan gasa. A wannan karo kuma za a iya cewa ƙungiyoyin gabaki ɗaya suna ɗan fuskantar ƙalubale idan aka yi la'akari da gurabe da suke a jerin gwanon ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan 20 a teburin gasar ajin NPFL ɗin kenan. Sai dai ita a Enyimba, tuni ma dai shi shugaban hukumar gudanar da wannan ƙungiya ta Enyimba, wato Felix Anyasi Agu, ya miƙa wuya, dan akwai wasu kalamai da furuci da suka fito daga bakinsa inda yake cewa shi Yanzu baya tunanin lashe wannan gasa. Amma ƙoƙarin da yake yi a matsayinsa na shugaban hukumar gudanarwa wannan ƙungiya shine ƙungiyar ta Enyimba ta kasance a wani matsayi da za ta buga gasa mai daraja ta farko da daraja ta biyu a nahiyar Afirka. Ma'ana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka wato CAF Champions League da kuma gasar cin kofin ƙalubale ta nahiyar Afirka wato CAF Confederations Cup.
To a gaskiya dole ya faɗa haka saboda Enyimba Saboda ka ga Enyimba, kamar yadda muka faɗa, ita da Kano Pillars duk shekara in an zo kafin a fara ana sa ran cewar su za su lashe wannan kakar.
Menene dalili?
To bana kuma aka samu ƙungiyoyi su ma suka Suka hoɓɓasa, suka zamanto cewa su ake magana ba wa'annan ƙungiyoyin ba.
Yi hoɓɓasa.
Idan ka duba Enyimba, sun mai koyarwar nasu sun canja shi, sun kawo wani sabo. Kuma wanda ya fara da su a wancan kakar ba shi ne ya fara da su a bana ba. Su ma haka Kano Pillars. Ka san da mai koyarwar tasu wato Baba Ganari ne. Yanzu kuma aka dawo aka bawa Kadiri, har aka bawa Ibrahim A. Musa. To za ka ga wannan canje-canjen shi yake sa cewar ya shafi ƙungiya, saboda kowa ya zo da tsarinsa daban.
Ya shafi ƙungiyar?
In na zo ina son amfani da 'yan bal, wani in ya zo ba lallai irinsa yake so ba. To irin waɗannan canje-canjen shi yake sa cewar ƙungiyoyin nan suke ɗan samun tangarɗa, wanda kuma idan dai za a ci gaba ya zamanto cewa ƙungiyoyin nan suna fara shirinsu da wuri, kuma ya zamanto cewa mai koyarwar ya ɗan jima tare da 'yan bal ɗin nan, to ko ma ba a kakar ta league ɗinmu na ƙasa ba, in sun tafi zuwa can waje to za su iya samun dama su yi wani abu. Amma wannan ɗan canje-canjen da ake samu wajen mai koyarwa ya fara, ka san kuma yawanci mu nan tsarin mu shine yawanci masu koyarwa shekara ɗaya suke rattaba hannu.
Ina ga in ban da shi mai tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, Imama Amapakabo, wanda yake da kontragin shekaru 2, to shi ma ba a kai ko ina ba suka raba gari da ƙungiyar ta Enugu Rangers.
Na'am. To yauwa, to in ka ga irin waɗannan abubuwan su ne yanda na gaya ma su ne suke ɗan ba da matsala. Amma in aka samu kamar yanda Plateau ɗin suka fara, ka san mai koyarwar nasu ya karɓe su tunda za su faɗa gurbin gajiyayyu. Ya hawo da su kuma wannan shekara ya fara da su daga farko. To kaga ga nasarar da suka samu. In ka duba su ma na biyun su wato Mountain of Fire MFF, su ma kaga mai koyarwar tasu shi ya fara koyar da su tun suna tushe ma. Ya bayyana yanda ya fara da su wajen shekara 10, kuma wacce kakar da suka buga suka ɗan fara hanya mai kyau kuma suka zo suka ɗan faɗa. To kuma wannan shekarar kaga ga matsayin da suke samu kansu. To wannan rashin ɗan canje-canjen yana ɗan taimakawa ƙungiya ta ɗan jima.
To amma da farko in ban manta ba akwai wasu ƙungiyoyi da suka yunƙuro wanda da farko dai yayin da aka fara kaga kamar saci babu. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors ta can birnin Maiduguri ta jihar Borno kenan.
Maiduguri.
Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Ifeanyi Uba mallakar wannan hamshakin attajirin nan ɗan kasuwa.
Na'am.
Duk waɗannan ƙungiyoyi sun yunƙuro, za ka gansu a wani mataki kwatsam kuma zan iya cewa gashi suna ta gangarowa idan ka duba jerin gwanon ƙungiyoyi. Irin su Lobi Stars ma yanzu za ka ga ƙungiyoyi ne da suke fama da kansu, kuma da za ka gansu a wani gurbi wanda kai ka iya cewar aƙalla ba ƙasar ba za su ƙarƙare a wani matsayi don buga gasa don wakiltar wannan ƙasa a nahiyar Afirka. Yaya batun waɗannan ƙungiyoyi, menene ya tasiri a kansu? Irin su Ifeanyi Uba, El Kanemi Warriors.
Eh to idan ka duba kamar Ifeanyi Uba, su ma irin wannan matsalar ta shafe su, amma ba wai lalle fa dan ka canja mai koyarwa ko ka canja dole sai ka samu matsala ba.
Na'am.
A'a, ya zamanto cewa kamar in ka kawo mai koyarwa ya zamanto cewa shi ya fara ɗaukan wayannan tun daga farkon kaka da ake cewa a turance pre-season kenan. Ya zamanto share fage, eh, ya zamanto cewa ya fara da su.
Na'am, wasa kamar share fage kenan.
Wannan yana taimakawa ya gane 'yan bal ɗin da zai iya amfani da su da wanda ba zai iya da su ba. To in ka duba El Kanemi, kamar kocin nasu Ladan Bosso, ai kaga tun wacce shekarar shi ma ya fara. Kuma har yanzu kocin yana sa ran cewar wannan ƙungiyar za ta iya ƙarewa a na biyu ko na uku, wanda yana sa ran cewa su ma za su samu tikiti.
Na'am.
To idan ka duba El Kanemi, su ma suna ƙoƙari matuƙa. Idan suka je gidansu ba a iya samun maki a gidansu, wanda Enugu Rangers ne kawai ta je ta yi canja ras da su. To za ga suna ƙoƙari ma in sun fito waje suna ɗan samun maki.
Ƙwarai da gaske.
To
To masu kallon mu, kuna jin da yadda tattaunawar mu take kasancewa da Jabir Hassan, masani a harkar wasan ƙwallon ƙafa, musamman ma dai wannan gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya, wato gasar ajin NPFL, yayin da ake dab da ƙarƙare kakar wasanni ta shekara 2016 zuwa 2017. Kafin shirin ya ɗora, za mu tafi hutu na ɗan takaitaccen lokaci, muna dawowa za mu ci gaba da tattaunawa, ku dakace mu.
Taka leda, Kara gwaninka, taka leda, kara gwaninka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa wannan shiri na Taka Leda kuke kallo a halin yanzu, inda muke tattaunawa dangane da yadda gasar ajin NPFL, gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya da hukumar gudanar da league ɗin Najeriya wato LMC ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan hukuma, wanda kuma shine mataimakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato NFF, Malam Shehu Dikko, take shiryawa take tsarawa, yayin da yake da mukarrabai da kuma hadimai da dama da suka hada da Salu Abubakar, wanda shine babban jami'in tsare-tsare, da sauran mambobi na a matsayinsu wanda suke agazawa shi shugaban hukumar gudanarwa wato Shehu Dikko. To Jabir, mun yi batu na ƙungiyoyi, irin tasirin da suka yi da ƙungiyoyin da da aka ga akalla ba ƙasar ba za su kai wani matsayi, daga baya kuma suka gaza kai bantansu, duk da dai ba a karkare gasar ajin NPFL ɗin ba.
Na'am.
Amma bari mu yi batu na 'yan wasa da kuma masu horaswa, wanda a halin yanzu za a iya cewa wasu kusan ba a yi mamaki da irin bajintar da suke nunawa ba, wasu kuma za ka iya cewa ko shakka babu sun shammaci masu lura da al'amuran wasan gudanar da wasan ƙwallon ƙafa. Mu duba mu ga akwai 'yan wasanni da dama wanda zan iya cewa a kakar nan da muke ciki ta gasar ajin NPFL ɗin karansu ya kai tsaiko.
Na'am.
Akwai ɗan wasa Alhassan Ibrahim Mu'azzam, wanda tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourist. Zan iya cewa kuma wannan ɗan wasa dai ya bi sahun shi mai horas da shi Abdu Mai Kaba, wanda ya sauya sheƙa daga Wikki Tourist zuwa Akwa United kafin a fara kakar wasa ta bana. Yanzu haka Alhassan Ibrahim Mu'azzam yana ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Yana daga cikin waɗanda aka gayyata zuwa babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato Super Eagles da sauran takwarorinsu na Turai. Yana kuma daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles na 'yan wasan cikin gida, kasancewarsa gwarzo na wannan ƙungiya ta Akwa United.
Na'am.
Akwai 'yan wasa irin su Olatubosun Sikiru, wanda ɗan wasa ne da ya samu nasarar jefa wata ƙwallo, ƙwallon da ko shakka babu ta ja hankali a idon duniya. Kuma in ban manta ba, wannan ƙwallo ta samu ƙuri'u mafi yawa a ƙwallon mako-mako, ƙwallo mafi jan hankali da wannan kamfanin yaɗa labarai na ƙasar Amurka wato CNN yake kyautar da yake bayarwa a kowane mako.
Na'am.
Akwai 'yan wasa irin su Stephen Ode, wanda shine yanzu haka kan gaba a zazzaga ƙwallaye a gasar ajin NPFL, yana da ƙwallaye ɗaya har 18 da dai sauransu. Ga 'yan wasanni nan da dama, akwai su irin su Rabiu Ali Pele na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, akwai Samuel Mathias na El Kanemi Warriors, Sunday Adetunji na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors. Ga sanan dai da dama. 'Yan wasanni ne da wasu sun tabbatar da cewar da zarar an ba su dama to fa za su yi amfani da shi, wasu kuma sun gaza kai bantansu. Amma mu fara da waɗannan zaratan 'yan wasa da na lissafa.
To a gaskiya league ɗin, kamar yadda muka faɗa a baya, an samu ci gaba da yawa.
Na'am.
Dalili shine idan ka duba irin 'yan bal ɗin da suke zama a wannan league ɗin a yanzu, kamar yadda ka faɗa, kamar shi Ma'azzam, wato Alhassan Ibrahim kenan.
Na'am.
Za ka ga cewar ka san har ana mishi wani laƙani da cewar kamar shi ne Kanu na biyu, Nwankwo Kanu.
Eh, magaji kenan na tsohon ɗan wasan Najeriya saboda yanayinsa da kuma irin salonsa.
Ka san magaji yanayin yawa, saboda suna da salo irin bal iri ɗaya. Yauwa, kuma har lambar sama irin ta yake sawa. Ka san yana sa lamba 4, shi ma Nwankwo Kanu yana sa lamba 4.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To za ka ga akwai waƴansu abubuwa da yake kwaikwayo ga wancan. Kaga idan ya zamanto cewa akwai ɗan bal ɗinmu da yake kwaikwayar kamar Kanu, to kaga league ɗin namu ya kai wani guri, kuma wannan ɗan bal ɗin ya kai a yaba mishi. Za ka ga cewa tun da ya koma Akwa da suka tafi da mai koyarwar tashi Audu Mai Kaba, za ka ga cewar Akwan yanzu ga ta za ta ƙare a na uku ko na huɗu, wanda kuma ba mu sani ba, amma dai a yanda alƙaluma suke nunawa cewar za ta ƙarƙare a wani mataki mai yawa.
Na'am.
Kuma da taimakon irin waɗannan 'yan bal ɗin zuwan su Akwa United, wanda da ba sa ƙarƙarewa a wannan gurin. To za ka ga cewar
In ban manta ba, a kakar wasan da ta shuɗe Akon ta ƙarƙare a matsayi na kamar 15 ne.
na'am, wanda suka akwai lokacin da suka lashe wancan Confederation kenan.
Na'am, gasar cin kofin ƙalubale.
Amma zuwan yanzu wannan, ka san har salon bal ɗinsu yanzu ya zamanto cewa suna ɗaya daga cikin ƙungiyar da salon bal ɗinsu yake ba mutane sha'awa, saboda suna yin wata salon bal da in dai ka shigo garinsu na Oyo, to sai dai fa abin da Allah ya yi, saboda za su tattaɓa ka.
Na'am.
To kuma wannan ɗan bal ɗin irin su Alasan, za ga cewar yana ba da gudunmawa mai yawa, wanda gudunmawarsa ce ta sa har aka kirawo shi zuwa Super Eagles.
Babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa.
Yauwa, kuma aka ƙara kiran shi zuwa wannan 'yan ƙasa kenan wanda suke CHAN kenan. Shi ma yana cikin wayannan
Eh, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta 'yan wasan cikin gida.
cikin gida, wanda shi ma yana ciki, za ga kuma yana ba da gudunmawa. To a ce 'yan bal ɗinmu irin su Ode ɗin, su Olatubo, su Rabiu, duk da irinsu ake ƙoƙari a fito da wannan ƙungiyar, kuma ƙungiyar nan ana sa ran cewar za ta ba mara kunya. Kuma wannan mutanen da suke bugawa a gaba-gaba su ne za su zo su ringa bugawa a Super Eagles. To kaga na farko league ɗin ya ɗan samu ci gaba, wanda da mutane ana ta kira cewar ya kamata a ringa duba 'yan bal ɗin da suke buga a league ɗin. Dan ba zan manta ba wasanmu da South Africa, har an 'yan jaridu manya wanda aka buga da Najeriya ta yi rashin nasara.
Eh, wasan share fage kenan, na'am, na a can birnin Uyo kenan in ban manta ba a
Uyo, ka san 'yan jarida manya-manya sun rubutu cewar mai koyarwar ya kamata a wannan lokacin da Najeriya ake cin ta ɗaya, ya kamata a sako shi wannan ɗan bal ɗin Ibrahim Alasan.
na'am.
Saboda ana ganin cewar zai riƙe bal, zai kuma zamanto cewa yana da sa'a cin bal, kuma a garinsa ake yin bal ɗin inda yake fafatawa. Zai zamanto cewa magoya bayan za su ba shi goyon baya kuma za su ƙara taimakawa ƙungiyar.
Eh, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United kenan.
To wanda kuma mai koyarwar bai amfani da shi ba saboda dalilansa. To amma da ya sako wannan ɗan bal ɗin, ɗan bal ɗin zai taimaka wa ita ƙungiyar, kuma league za a nuna wa jama'a cewar ga wani ɗan bal fa ya fito daga wannan league ɗin, ga irin gudunmawar da ya bayar, wanda na san cewar a gaba ana kallo.
Tunda a duk duniya a lokacin ana kallo.
Wanda na san a gaba mai koyarwa ya bayyana cewar zai ba irin wannan 'yan bal dama, kuma na san cewar in an ba su mu ba za su ba mu kunya ba. Shine burinmu mu zamanto cewa muna ganin waɗanda muke kallo duk sati suna shigowa cikin irin wannan ƙungiyar. Kamar a baya-bayan nan kaga Sunday Mba, ai kaga ɗan bal ne da yake bugawa a gida, kuma shine ya ba mu nasarar Nation Cup lokacin da Keshi ya ci.
Eh, a shekara ta 2013.
Yauwa, to kuma kaga irin su Salami, duk 'yan bal ne da suka ringa bugawa a gida kuma suka shigo wannan manyan ƙungiya suka ba da dama, wanda na san mai koyarwa yanda ya bayyana da aka tashi daga wasan da ya zo kallon wasan Kano Pillars da Plateau United, kasa ya bayyana cewar yana kallo yana bibiya, kuma 'yan bal ɗin nan zai kalle su, zai ba su dama, wanda na san an ba su dama za su nuna abin da suke a league ɗinmu, kamar abin da muke ta kiraye-kiraye muke faɗa, zai mutane za su gani kuma su ma za su bayyana wa jama'a.
Na'am. Zai kuma ba su dama. To masu kallon mu, kuna jin da yadda tattaunawar mu take kasancewa da Jabir Hassan, masani a harkar wasan ƙwallon ƙafa, inda muke tattaunawa dangane da gasar ajin NPFL, gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya da hukumar gudanar da league ɗin Najeriya LMC take tsarawa ta kuma tabbatar da an bi ƙa'idoji na buga wannan gasa. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu tafi hutu na ɗan takaitaccen lokaci, yayin da muna dawowa za mu ci gaba da tattaunawa, ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallon mu, har yanzu dai kuna kallon wannan shiri na Taka Leda, inda muke tattauna batu da ya shafi duniyar wasan ƙwallon ƙafa. Kuma baƙon namu a cikin wannan zaure shine Jabir Hassan, yayin da muke tattauna da shi dangane da wannan wasa na ƙwallon ƙafa, musamman ma dai gasar ajin NPFL, gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya. To Jabir, mun yi batu da ya shafi 'yan wasanni, irin rawar da suka taka, zaratan 'yan wasanni.
Na'am.
Ina ga bara mu ɗan yi amfani da wani ɗan takaitaccen lokaci mu ɗan tattauna akan masu horaswa.
Na'am.
Masu horaswa zan iya cewa ko shakka babu irin su Kennedy Boboye, shi wanda yake horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United, akwai Fidelis Ilechukwu na MFM, akwai Abdu Maikaba na Akwa United da dai sauransu.
Na'am. Na'am.
Duka dai za a iya cewa sun baiwa mara kunya duk da dai ana dab da ƙarƙare wannan gasa.
Eh, gaskiya dole ka yaba musu, saboda kuma dole ma a wannan gaɓar ka yaba wa su LMC da har suka yi wani ɗan shiri na sati ɗaya, suka gayyato kamar wata hukuma daga Arsenal ta zo ta ɗan ƙare musu wani abun da zai sa su ƙara gogewa, ƙara sani.
Na'am. Kamar taro, kamar ƙara musu sani da gogewa.
Yauwa, kaga wannan ya taimaka, zai taimaka wa league ɗin, su ma abin da suka sani za su kawo shi cikin wasanni, league ɗinmu zai ƙara yin gaba. To dole a wannan gaɓar ka yaba su ma LMC da suka yi irin wannan tunanin, kuma su ma masu koyarwar dole mu yaba musu yanda suke ba da gudunmawarsu. Kuma ina kira da su ma masu koyarwa, zai zamanto cewa wannan gaɓar da wayannan kulabluka su samu dama su je su wakilci ƙasar nan a nahiyar Afirka, ya zamanto cewa sun yi abubuwan da kowa zai kalla ya ga cewar mu Najeriya mun tura wakilai da za su je su ba mu gudunmawa mai kyau.
To Jabir, bari mu sauya akalar shirin namu zuwa can nahiyar Turai, wanda nahiyar ce za a iya cewa jagaba a harkar wasan ƙwallon ƙafa.
Na'am.
Da zarar an yi batu na harkar wasan ƙwallon ƙafa a duk duniya, za ka ga hankali ya fi karkata akan nahiyar Turai. A nahiyar Turai dai ana nan dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suna nan suna ci gaba da ɗaura ɗamba don tabbatar da cewar ba a ba su a baya ba a kakar wasanni ta shekara 2017 zuwa 2018 a ƙasar Ingila, Andalus, Faransa, Jamus, Portugal da dai sauransu. A ƙasar Ingila an yi cinikayyar 'yan wasanni kamar yadda alƙalaman ƙididdiga suka nuna sama da fam biliyan 1, ma'ana sama da fam miliyan 1000 kenan. Gashi kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Manchester United wanda suke ƙoƙarin farfaɗo da karsashinsu, kasancewar ƙungiyar ta daɗe bata lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba tun da tsohon mai horas da 'yan wasan ta wato Sir Alex Ferguson ya yi murabus.
Na'am.
Ya kake ganin yadda ake cinikayyar 'yan wasanni? Wasu suna ganin cewar yanzu haka cinikin za a iya cewa 'yan wasanni sun tsefe, wasu kuma suna cewa ai 'yan wasannin ma su ma sun yi tashin goron zabi kamar yadda ba a Hausa yake cewa.
Eh.
Wasu suna ganin wasu 'yan wasanni da darajar su ma bai kai wasu kuɗaɗe ba, sai ka ga an tsuga musu kuɗi. Ya kake ganin yadda waɗannan ƙungiyoyi musamman a ƙasar Ingila da kuma Andalus har ma da ƙasar Italiya suke irin shirye-shiryensu?
Gaskiya ne Babs, kamar yadda muka faɗa a baya za ka ga cewar buƙata ce ta yawa. Shi yasa wayannan 'yan bal ɗin ya zamanto cewa kuɗinsu ya yi yawa. Kowace ƙungiya kamar Manchester so suke samu nasara.
Na'am.
Wanda da ba haka suke ba wajen siyan 'yan bal. To amma yanzu so suke su dawo da yawa, so suke su dawo da karsashinsu.
Akwai tsantsaini.
To ya za a yi su dawo da karsashinsu idan ba su kawo 'yan bal ba? To da haka ko nawa aka faɗa za su iya siya. To sai zamanto cewa masu buƙata a kasuwa suna da yawa. Kuma 'yan bal ɗin nan yanzu babu su da yawa. Wanda dai da 'yan su kulablukan nan sun yi haƙuri sun rena, za a iya samun 'yan bal ɗin nan, amma kowa so yake sai wanda zai iya bashi abu gobe. To da haka dole a samu wannan tsadar mai yawa. Sai yasa kaga 'yan bal ɗin nan suna ta tsada, kuma tsadar ma tana wuce yanda ake tunani. Kuma yanzu Ingila yanda suke siyan 'yan bal kuma ba a ma gama ba. To a gaba ma na san cewar za a zo a sayi 'yan bal ma a Ingila, za su shigo Ingila su ƙara kamar yadda ka faɗi wannan kuɗin za su ƙara fin haka. Wanda sai dai an ga yadda abin ya ƙare, amma ina mai tabbatar ma wayansu cinikayya za su ƙara zuwa wanda za su ƙara ba mutane mamaki a gaba.
To bari mu yi batu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙasar Andalus. Za a iya cewa ƙungiyar da yanzu ita ce kan gaba a dan ludayinta na kan dawo. Saboda duk ƙungiyar da ta shigo gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sai ka ga yawa ta make wannan ƙungiya.
Ta maki da
Shin ya kake ganin Real Madrid ɗin, musamman ma dai ƙungiyar tana ƙoƙari ta gama ta yi wasa, ta kuma yi wasa mai jan hankalin idon duniya, ko da babu zaratan 'yan wasan ta irin su Cristiano Ronaldo, Isco da dai sauransu, amma sai ka ga ƙungiyar akwai kuma wani matashin ɗan wasa wanda yanzu haka za a iya cewa shi ma karan nasa ya fara kai tsaiko a ƙungiyar ta Real Madrid, wato Marco Asensio.
wato Marco Asensio kenan. Eh,
Shin Real Madrid za a iya cewa yanzu haka ita ce kan gaba a harkar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai da ma duniya baki ɗaya idan aka yi la'akari da?
gaskiya da yanda take taka leda ba, gaskiya dole sai ka yaba wa shi mai koyarwa tasu wato Zinedine Zidane.
Na'am.
Saboda ya zo ya ɗan canja tsari da Real Madrid take kai. Da tsarin shine duk 'yan bal masu tsada Real Madrid su take siya. To kuma da ya zo sai ya ga cewar mu ɗan ƙara da masu tsadan nan kuma mu ma mu ɗan ba wa ƙananan mu dama. Wanda abin da yake yi kenan ya zamanto cewa
Da ba don haka ba da ƙila ma ba za a samu irin su Marco Asensio ba.
ba za a samu irin su da su Lucas Vazquez ɗin nan, su Morata duk da dai sun siyar da shi, da su Isco ma za ga da yana buga Malaga ƙaramar ƙungiya. To amma ya zo ya fito da darajar wa'insu 'yan bal, za ga cewar ga ƙungiyar yanzu duk wanda zai wasa da ita to sai ya yi ɗarɗar, saboda kuma za su iya fito ma da duk wanda baka tunani kuma za su samu abin da suke so.
Su baka kashi.
To wannan abin da yake wa ƙungiyar shine yake taimaka ƙungiyar, wanda a baya bayan nan Barcelona da ta yi irin wannan sharafin, irin su Sir Alex duk sun yi wannan sharafin, za ga sai ya fito ma da yara kuma ya samu nasara, wanda shi ma yanzu Zidane din yana dan gwada wannan yana samun nasara.
Tana kai masa.
Tana kai mar, amma da yake ita ka san bal tana da tana kai mashi, amma tana da lokacinta, wanda lokacin shine sai dai ya ƙara yin wani abu ya zamanto cewa ya ƙara fito da duk wani guri da yake bugawa.
Idan ma caca ce to fa tana kai masa.
In yana da ɗan bal wanda ya jima yana yi kamar Sergio Ramos, ya kamata ya nemo wanda in baya nan madadinsa zai ringa yi.
Matashi. Kamar wanda zai maye gurbinsa.
Yauwa, kamar da ya saki wannan ɗan bal ɗin ɗan Brazil wato Danilo, to ya ƙoƙarin kawo wani lamba biyu ko da shi Carvajal baya nan Zai iya bugawa. To wannan abin shi yake sa ƙungiya ta jima da martabarta, tana yi kullum, ko da bata samu kofi ba a'a, amma darajarta tana nan, wanda shi yasa wasu ƙungiyoyi da yawa irin su AC Milan suka rasa irin wayannan. Za ga cewa 'yan bal ɗin ma manya babu a ƙungiyar. To amma Real Madrid ta zo da wannan tsarin, kuma ƙalubale ga ragowar ƙungiyoyi idan suka ci gaba da bin irin wannan tsarin, ka siyo kuma ka ƙara da wanda kake da shi, ƙungiyarka za ta jima tana samun nasara.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Taka Leda. A bakon namu a cikin wannan zaure shine Jabir Hassan. Jabir, muna godiya ƙwarai da gaske a koda wani lokaci yayin da kake samun dama ka zo mu tattauna da kai batu da ya shafi wannan wasa na ƙwallon ƙafa.
To Babs, na gode.
Nan kuma nake cewa a tara a cikin shiri na gaba, mun bar ku lafiya.